أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم بإحسان الاقتفاء إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kafin in gabatar da wannan takaitaccen bayani ko in ce lecture, an roƙe ni da in bayyana sunana ga 'yan uwa musulmi. Sunana Muhammad Mukhtar Mubarak, daga jihar Taraba nake. Ina jin kamar haka ya wadatar ko? Ko akwai wani abun ƙari? Sunana Muhammad Mukhtar Mubarak, daga jihar Taraba nake, Jalingo. To, bayani da nake buƙata mu yi yau. Okay. Tayyib. Alhamdulillah. Maudu'in bayanin mu a yau shine yadda ake shugabanci a musulunci, ko yadda ake buƙata shugaba musulmi ya jagoranci al'ummar da Allah ya aza su ƙarƙashinsa. Da farko yana da kyawu kafin mu fara wannan bayani mu dubi ma'anar shugabanci a musulunci, kafin mu zo mu duba wane ne shugaba, wa ya dace a bashi shugabanci, sannan in an bashi yaya zai yi, wasu irin al'amura Allah ya umarce shi da ya yi, ko wasu irin al'amura Allah ya hane shi, ta yaya zai ɗauki mutane zuwa ga amfanar duniya da lahira da sauransu. To, shugabanci a lugar Larabci ana kira at-taqdim, wato a gabatar da kai ga al'umma domin ka jagorance su zuwa ga abin da zai shiryar da su duniya da lahira. Idan an ce gabatar da mutum, shine an ba wa mutum damar ya yi amfani da dukiyar ƙasa wurin ya shugabanci talakawa zuwa ga ba su haƙƙinsu, ya shugabanci marasa lafiya zuwa ga ba su lafiya, ya shugabanci jahilai zuwa ga ba su ilimi. Duk wa'innan da duk wata buƙatar da talakawa ke da, ka zamanto kai ke shugabanta su zuwa ga biyan wannan buƙata. Wannan shi ne ma'anar shugabanci. A istilahi na maluman fassarar fikhu suna cewa abin da ake nufi da siyada a Larabci shine ka gabatar da kanka, ka yi amfani da dukiyar hukuma domin amfanar talakawa da biya musu bukatu da suke nema. Wannan shine ma'anarsa. To, idan dai har shugabanci abin da yake nufi kenan a ka'idan luga da kuma istilahi na maluma, lallai mas'uliya ce mai girma, wato aiki ne mai girma wanda mutum guda ba zai iya tsayawa ya yi ba. Duk yadda ya kai ga kame sha'awarsa da kwaɓar zuciyarsa, duk yadda ya kai da amanarsa da ƙarfin niyyarsa da jaruntakarsa da kuma iliminsa, duk yadda ya kai ga shiryar da kansa zuwa ga ƙalubalanta abin da ke tahowa gaba ga rayuwarsa, ba zai iya wannan al'amari ba sai ya samu taimakawar jama'ar da ke tare da su. Hakika musulunci ya fahimci menene shugabanci tun da farkon tarihi, kuma ya fahimtar da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam menene shugabanci. Saboda haka musulunci ya umurci annabi da ya tarbiyantar da musulmi na farko saboda shiri su ɗauki wannan nauyi da Allah zai aza musu. Da farko shi annabi kansa Allah na cewa: "Inna sanulqi alayka qawlan thaqila." Da farko za mu jema maka magana mai nauyi wadda in ka faɗe ta ga yadda za ta kasance a gun mutane, sannan kuma za ka yi fama da wahalu yadda za ka fitar da waɗannan mutane daga duhu zuwa ga haske, yadda za ka canza musu rayuwarsu daga rayuwar da suka saba zuwa ga rayuwar da ba su saba ba. To, musulunci ya fahimci wannan abin tun farko, saboda haka ya tanadi sahabbai na farko, ya horar da su domin su zamanto misali a shugabanci ga waɗanda ke tafi bayan su. Musulunci wato ya ƙarfafa ko ya tabbatar da ƙarfin niyya a zuciyarsu, ga riƙon amana, ga ƙarfin aiki, ga ƙoƙari wurin tabbatar da gaskiya, ga kuma jaruntaka. Ya yi haka ne saboda su taimaka da waɗannan abubuwa na sifofi domin su jagoranci al'umma su zuwa ga abin da al'umma suke buƙata, kuma ya zamanto wannan jagoran misali ne ga waɗanda ke tafi baya. Imam Ahmad Fakhri yana cewa a littafinsa Wajibu Siyada, wato abin da ya zamanto dole ga shugaba ya sani kafin ya shugabanci al'umma. Ga mai buƙatar duba wannan littafi ya duba shafi na 113 daidai. Yana cewa: "Yajibu ala ra'isil umma an tatawaffar fihi sifatil atiya." Dole ne mutumin da yake buƙata ya zamanto shugaba ga mutane Ya zama dole a kansa ya binciki kansa ya ga waɗannan sifofi da za mu ambata suna nan cikin zuciyarsa. Na farko, aljur'a, yana da ƙarfin zuciya wurin idan ya ga abin nan gaskiya ne, yi kawai zai, ba tare da ya damu da mai so ko mara so ba. Da zaran abin gaskiya ne, al'umma za su amfana da shi, zai yi kawai. Ya zamanto ba rago ba ne wadda in ya tashi zai abu a kwaɓe shi ya bari. Na biyu, al'ilm, ya zamanto ya san hukunce-hukunce na ka'idan musulunci, ga irin abubuwa da zai yi wadda zai amfani mutane, ga abubuwa da idan ya yi zai cutar da mutane. Na uku, as-sakha, ya zamanto mutum ne mai kyauta, saboda idan aka ba wa marowaci dukiyar hukuma ba zai iya ba wa mutane ba. Sai ya zamanto gashi suna buƙata, ga su cikin yunwa, ga ragga, ga talauci, amma yana tare ba zai iya badawa ba. Ya zamanto yana iya kyauta ma da abin da ke hannunsa, balle haƙƙin mutane da aka bashi amana. Sai na huɗu, ash-shafaqa, ya zamanto yana da tausayi, baya buƙatar ya ga mutum na jikata cikin rayuwarsa, baya buƙata ya ga mai haƙƙi an hana shi haƙƙinsa. Sa'an nan na biyar, amana. Duk abin da aka taro aka ce wannan na jama'a ne, ka riƙe ka ba su daidai, zai iya riƙewa ya ba su daidai. Sa'an nan harasa, ya zamanto yana kulawa da abubuwa da ke gudana tsakanin mutane don kar a samu tashin hankali. Ya zamanto yana kulawa matuƙa ga yanayin rayuwar mutanen da yake shugabanta. Sa'an nan asabru, ya zamanto yana da tsananin haƙuri wurin irin zage-zage da aibance-aibance da jama'a su za su yi masa. Sa'an nan ya zamanto yana da rida bil qalil, dan abin da yake hannunsa ɗan kaɗan ya kwantar masa da hankali, ba ya leƙan abin da ke hannun mutane mai yawa. Sa'an nan na 10, ya zamanto istidad yawmin rahil, kullum a shirye yake saboda mutuwar da ke zuwa masa. Kullum ba ya buƙatar yayi wani abin da zai zamanto masa ko zai sabbaba masa fushin Allah a kansa. Yana buƙata ya shugabanci wa'annan al'umma lami lafiya, ya ba da haƙƙi da ke kansa, sa'an nan kuma ya ida amana da jama'a suka bashi. To duk wanda ya kula da wa'annan sifofi da muka ambata guda 10, zai gane cewa shugabanci wani abu ne wanda ya kamata mutum ya guje shi ne, komin ƙarfinsa, komin irin ƙarfin zuciyarsa. Ba abu ba ne da ya kamata mutum ya nema ƙarfi da yaji. Saboda haka ne ma muke ganin manzo sallallahu alaihi wasallama yake tsoratar da sahabbansa iyakar tsoratarwa akan karɓan shugabanci, ko da akan mutane biyu ne. Yana faɗi cikin wani hadisi da Abu Zarr ya ruwaito, hadisi na 1825 cikin Muslim, juz'i na biyu, na uku, yana cewa shi Abu Zarri: "Qultu ya Rasulullahi, ala tasta'miluni?" Na roƙi manzon Allah, na ce, ya manzon Allah, ba za ka bani aiki da kake bawa sahabbanka ba, ka tura su Yaman ko Najran ko Ta'ifa su je su karɓo zakka, in zama to shugaba ne ga wa'incan mutane? Sai fadaraba biyadihi ala mankibi, sai annabi ya ɗauki hannunsa ya buga kafaɗata. Faƙala ya Aba Zarri, ya ce kai Abu Zarri, ya ce innaka da'ifun, kai mutum ne mai rauni, wa innaha amanatun, kuma wannan shugabanci da kake buƙata mu baka amana ce, wa innaha takunu nadamatan wa khizyan yawm al-qiyamah, kuma wannan abin zai zamanto maka abin ciza yatsa, zai zamanto maka kuma abin walakanci ranar kiyama, illa man akhazaha bi haqqiha wa adda haqqal ladzi fiha, sai dai mutumin da ya karɓi wannan abin yadda ya dace kuma ya ba da haƙƙin da ake nema yadda ya dace. Wannan shine kawai wa'annan sifofi guda biyu ba za su bi ba. Ganin da annabi ya ga wannan nauyin wannan al'amari, shi yasa da dama daga cikin sahabbansa in suka ce, Rasulullahi, muna buƙata kai mana kaza, mu zama shugaba a gurin mutane kaza. Ce a'a, kai imanin kana da rauni, kai ƙoƙarin tsare ibada ka kawai shi yafi da aza ka kan mutane ka zo ka fallasa kanka ka ci amana suka tozartar da su. Saboda haka muke gani cewa wannan aiki na gabatar mutane aiki ne mai nauyi wanda bai yiwuwa ga mutum ya jagoranci al'umma daidai sai dai idan ya samu muwafaka daga wurin Allah. Idan dai har annabi alaihi salatu wassalamu yana tsoratar da wasu daga cikin sahabbansa waɗanda su suka fi dukkan karni da ke tafi bayan su alkhairi, tunda ya ce khairul quruni qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Idan ya zamanto annabi na tsoratar da waɗannan al'umma akan kada su karɓa don raunin su da yake gani, da waɗanda ke tafi bayan su su suka fi dacewa a ce suna da rauni wurin riƙewa. Kuma hakika musulunci ya ajiye wasu al'amura da dama wanda ya kamata shugaba wanda ke shugabantar mutane ya samu wa'innan al'amura domin su taimaka masa wurin jagorantar al'umma da yake yi. Na farko, ya zamanto mashura bin ra'iyya, yana shawara da wa'inda yake jagoranta. Kada ya zamanto ananiyarsa ce kawai yake bi, son kansa, duk abin da yake buƙata yi kawai, Ba tare da kulawa da mutanen da ke ƙarƙashinsa, wannan abin zai inganta rayuwarsu ko ba zai inganta ba? Wannan zai nemi shawara ne ga mutanen da yake shugabanta idan har ba a samu wani nassi sahihi daga Qur'ani ko hadisi ba. Amma idan an samu wani nassi sahihi daga Qur'ani ko hadisi, ayar kawai ko hadisin kawai ake zantarwa ba tare da an nemi shawarar mutane ba. Ibnu Ma'qil yana cewa, sa'an nan na biyu, arrifqu bihim. Ana buƙata duk mutumin da ya hau kan mutane yake shugabantar su, ko da ofis naka ne, wasu suna ƙarƙashin ka, ana buƙata ka zamanto mai tausaya musu. Lokacin inda kake so ka samu ka sa aljihu, ka so musu haka. Inda kake so ka sa riga mai kyau, ka so musu haka. Inda kake buƙata yan ƙananan allowances nasu ya fita, kai ma ka so haka da sauransu. Ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Ana buƙata shugaba ya zamanto da wannan sifa. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa cikin wani hadisi da Aisha ta ruwaito, ta ce, na ji manzon Allah yana faɗi fi baiti haza, cikin wannan ɗaki na, Allahumma man wuliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfiq bihi. Allah, duk wanda aka bashi shugabantan wannan al'umma ya tausaya musu, Allah kai ma ka tausaya masa. Kuma daga Ma'qil yana cewa, Ma'qil ibn Yasar yana cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, ma min amirin yali umur almuslimina thumma la yajtahidu lahum wa la yurfiq bihim illa lam yudkhil aljanna. Babu wani mutumin da Allah zai jarrabe shi ya bashi shugabantar mutane, sa'an nan ya kasance mai kasala wurin biya musu buƙatar su, sai dai wannan mutum ya zama in ya mutu ba a buƙatar aljanna. Na uku, ya'muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Kullum a matsayinsa na shugaba ya dinga umarni da abubuwa masu kyawu da miyagun abubuwa. So da dama irin abubuwa da ke faruwa inda muke ayyukan mu, zaka samu addinin mu bai yarda ba, addinin waɗanda muke tare bai yarda ba, amma rashin wannan umarni da aiki mai kyau da hani sai ga abin na gudana. Kuma duk wani mai addini ya san cewa wannan abin ba mai kyau ba ne. To wannan ya zama to shi shugaba yana fitar da irin waɗannan miyagun abubuwa daga cikin waɗanda yake shugabanta, hatta la yaqau fil ma'asiya, domin idan ya buɗa musu hanya tun daga shubha har zai kai ga haramun, har su fada cikin sabo. Sa'an nan na huɗu, at-tafaqqud. Kullum ya zama to yana binciken waɗanda ke ƙarƙashin sa, yaya, me damuwa ka, me buƙatar ka, me matsalar ka da sauransu. Wannan ya kasance lokaci bayan lokaci. Har ma Sayyidina Umar yake cewa, ina gani idan na zauna cikin Madina wata 3 ban kewaya na ji damuwar talakawa ta ba, in talakawa na ba, in na mutu ba na haɗuwa da Allah daidai. Wata 3 ina zaune cikin Madina ban kewaya na ji bukatun waɗanda nake shugabanci ba, ina gani in na mutu ba za mu shirya da Allah ba. Sa'an nan alba'sul uyun, aika mutane da za su dinga bincike, don watakila shi shugaba ba zai iya saduwa da mutane kai tsaye ba. To akwai waɗanda za a yi amfani da su, waɗanda talakawa ne, su ma suna bin talakawa ɗin, suna jin koke-kokensu da damuwarsu, ko abin da suke yaba wa shugaba kan abin da yake, ko abin da suke aibanta shi kan abin da yake. Ya zama to suna kawo musu irin waɗannan labarai domin gyara al'amarinsa ga shugabancin mutane da yake. To wannan su ne al'amura da ya zamanto dole kan kowane shugaba ya siffantu da su domin su taimaka masa wurin gudanar da mulkinsa daidai yadda Allah ke buƙata. To ga yadda ake aza shugaba ko a zaɓe shi a musulunci. Inda musulunci yana nufin yana buƙata wa mutane rahama, kuma yana buƙata a tausaya wa mutane waɗanda ke ƙasa, to ba zai ayyana wani mutum akan mutane ya zamanto shugabansu ba sai in ya zama musulmi. Shi wannan mutumin ya zamanto kuma mai ƙarfin imani, ya zamanto mutumin ƙwarai cikin mu'amalarsa, ya zamanto mai tsoron Allah cikin dukkan al'amuransa. Saboda wannan mutum mai wa'innan sifofi irin sa ne zai jagoranci mutane zuwa ga biya musu bukatarsu. Bai kamata ba ga al'umma, kamar yadda musulunci ya buƙaci, bai buƙata ya aza musu mutumin banza domin kada ya wahalar da su, to haka nan kuma bai kamata ga al'umman musulmi ba su ɗauki wani wanda sun san bai da wannan sifa da muka ambata su aza shi a kansu don ya shugabance su. Dole ne su nemi wanda zai shugabance su ya zamanto musulmi ne, mai ƙarfin imani, mutumin ƙwarai cikin mu'amalarsa, mai tsoron Allah cikin dukkan al'amuransa. Ga wasu al'amura wadda ake buƙata shugaba ya kasance, su mutane da ke zaɓen shugaba ko suke buƙata su aza shugaba a kansu, su kula da waɗannan al'amura da za mu lissafa kafin su yarda cewa wannan mutum ka dace ka shugabance mu. Na farko, alkhawfu min aljalil. Ya zamanto wannan mutumin da ake so ya zama shugaban mutane yana da matuƙar tsoron Allah. Tsoron Allah ko ba za mu bi kan abin da yake faɗi a baki ba, muna bin mu'amalarsa ne da harkarsa da mutane.
Idan yana tsoron Allah, za mu ji yadda ya yi kulla mu'amala da wani an wanye lafiya, ya kulla mu'amala da wani an wanye lafiya, ya kulla mu'amala. To wannan muna iya cewa wani mai tsoron Allah ne cikin mu'amalarsa. To ya zamanto mutumin da mutane suke buƙata su aza shi a kansu ya zama shugaba, yana da matuƙar tsoron Allah. Sa'an nan al'amalu bit tanzil, ya zamanto ya san ka'idan addini kuma yana aiki da shi ya gurgudo, yana ƙoƙarin aiki da abin da Allah ya faɗa a Qur'ani. Domin Allah shi ya mutane, babu mai kaga musu doka ko ya shiryar da su zuwa ga abin da zai amfane su duniya lahira sai ta Allah din. Saboda haka ya san wa'annan ka'idoji na shari'a da Allah ya aza wanda zai aiki da su ya shugabanci mutane. Na uku, arrida bil qalil, ya zamanto dan abin da ke hannunsa ya wadatar da shi, baya buƙatar wani abu wanda yake na haramun. Idan yana da misali 10,000, to 10,000 nan sun wadace shi, ko da an kama miliyan 10 bai kallon su da abin nan da idon rahama, bai buƙatar su. Wannan 10,000 da ke hannunsa sun ishe shi, bai iya bugun wani ya ƙwace masa, bai iya taushe haƙƙin wani ya karɓe, bai iya komai. Wannan abin da ke hannunsa ya wadatar da shi. To wannan mutum ya zama to ya siffantu da wannan. Sa'an nan na huɗu, al-istidad li yawmir rahil, ya zama to kullum a shirye yake zai haɗu da Allah. A kullum tunaninsa mutuwa, in na mutu ya zan kare da Allah da shugabantar mutane da nake yi, haƙƙin wane da wane da wane suna kaina, in na mutu yau ya Allah zai tambaye ni kan wa'annan abubuwa. Ya zama to mutumin da yana da wa'annan sifofi guda huɗu kafin a ce to zamo shugaba akan mutane, ko mutane su ce muna buƙatar ka zama shugaba kanmu. Idan har wa'annan sifofi, domin wa'annan sifofi da muka ambata, tsoron Allah, aiki da Qur'ani, yadda da abu ɗan kaɗan da ke hannun mutum, da kuma tattali kullum ga mutuwa, sukan taimaka wa shugaba ga aikin ƙwarai domin wato inganta rayuwar al'ummarsa, ba wai don shi kansa ba, ba kuma don iyalansa ba. Idan an yi amfani da wa'annan abubuwa guda huɗu, sai ga alheri ya yawaita, bayin Allah sun zauna lafiya, gari kuma an samu ci gaba. Saboda tsoronsa da yake wa Allah nan da farko da muka ce tsoron Allah, zama to mai tsoron Allah. To tsoro da yake wa Allah nan na farko zai hana shi karɓar rashawa, zai hana shi ha'inci, kuma zai hana shi zalunci, kuma zai kaddamar da shi kullum ya dinga aiki da adalci ga shugabantar mutane. Wannan tsoron Allah kawai, aiki da tsoron Allah zai biyo baya kenan. Sa'an nan aiki da yake da Qur'ani zai taimaka masa wurin ya tabbatar da zaman lafiya bayan ƙasa, ya tabbatar da kwanciyar hankalin mutane. Sa'an nan daga nan za a samu alkhairi ya yawaita cikin gari da kuma bayin Allah. Saboda kullum idan zai yi aiki da Qur'ani ne, mun tabbata Allah ba ya umarni da zalunci, ba ya umarni da ƙarfin zuciya wurin danne talaka a ƙwace haƙƙinsa, kuma Allah ba ya umarni da ha'inci ko son kai. Wannan aiki da Qur'ani sakamakon da za a samu kenan in ya zama to mai aiki da Qur'ani. Sa'an nan yardar abu ɗan kaɗan da ke hannunsa zai toshe masa idonsa ga neman tara abin duniya ko wato aiki domin neman ƙawar duniya. A nan zai yi ƙoƙari kenan ya ga ya cika wa talakawansa haƙƙinsu, kuma ya yi ƙoƙari ya bar duniya lami lafiya ba tare da ya ɗauki zunubai da za su wahalar da shi ran kiyama ba. Saboda wannan mutum mai yarda da ɗan abu kaɗan da Allah ba shi, ya sani cewa za a tambaye shi kan duk abin da ya tafi da shi lahira na haƙƙin talakawa da ya shugabanta. Amma idan muka koma ga na huɗu da yake magana akan tattalinsa kullum ga saduwa da Allah, wannan abin da ke zuciyarsa zai hana shi ya hana mutane haƙƙi. Duk mai haƙƙi zai bashi, don bai buƙata ya mutu ya sadu da Allah, Allah ce ina haƙƙin wani baka bashi ba. Sa'annan kuma zai sanya shi yana ƙoƙarin cikawa mutane haƙƙoƙinsu, abin da musu alƙawari zai tabbatar musu, domin shi ma ya san zai mutu ya tadda Allah, don Allah cika masa ladarsa. Sa'annan kuma ya sani cewa za a neme shi gaban Allah ran kiyama da ya tabbatar da wa'annan haƙƙoƙi, ka ba wani, ka hana wani, ka ba wani, ka hana wani, dan me? Domin kullum yana shauraron mutuwarsa da safe in gari ya waye, yana kuma shauraron mutuwarsa da yamma idan rana ta faɗi. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa ku tuna fa dukkan ku kiwo aka baku, kuma kowanne zai komo da tumakin da aka bashi kiwo don a tambaye shi. Saboda haka muke gani da dama daga cikin sahabbai suke gudun irin wa'annan shugabanci, saboda wa'annan nauyin abubuwa da muka ambata masu nauyi ne, kamar yadda suke gudu daga mutuwa. Adi ibn Umair al-Kindi ya rawaito wani hadisi ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ista'amalnahu minkum ala amalin fakatamana miqyatan fama fawqahu kana ghululan ya'ti bihi yawm al-qiyamah. Duk wanda muka bashi shugabanci kan mutane, mun amince mishi ne muka bashi shugabanci kan mutane, sa'an nan a cikin dukiyar mutane ya ɗauki allura guda ya ɓoye, ko sama da allura, wannan abin gululi ne a wurin Allah, kuma ran tashin kiyama sai ya kawo. Qala, shine hadisi ya ce da annabi yayi wannan magana, faqama ilaihi rajulun aswad min al-ansari, wani bakin mutum cikin mutanen Madina sai ya miƙe.
Faƙala, sai ya ce, ya Rasulullahi, aqbil amalaka, ya manzo Allah, ka bani aiki, ka ce in tafi Yaman in karɓo zakka, in zama shugaba ga mutane, karɓi aikin ka, bana buƙata. Ƙala, sai annabi ya ce, wa malaka, me faru? Na baka aiki ka karɓa, kuma zaka tafi ka fasa. Kala, sai ce, sami'tuka taqulu kaza wa kaza, na ji kana ce kaza da kaza, in mutum ya ha'inci ko allura ya ɓoye zai zo da shi ran tashin kiyama, shi yasa na ga ya kamata ma in bar aikin gaba ɗaya kawai. Kala, sai annabi ya ce, wa ana aquluhu al'ana, to ba wai wato ɗazu na faɗi ba, ga yanzu ma zan nanata. Man ista'malnahu minkum ala amalin falyaji bi qalilihi wa kathirihi. Duk wanda muka bashi shugabanci kan mutane, aka bashi amana su ya riƙe, ya ba da haƙƙi mai yawa ko ɗan kaɗan. In ya ɓoye wani abu, to yana nan gaban Allah. Hakika wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara dukkan sahabbansa da waɗanda yake turawa su shugabanci mutane ga nahiyoyi daban na duniya gaba ɗaya wancan lokaci. Sai ya tsaya cikin su yana khutba, yana tsoratar da su daga ɗauka abu cikin baitalmalin hukuma ba tare da yardan mutane da ake shugabanta ba. Yana kuma tsoratar da su daga ha'intar mutane, a baka amana abu ka ɗauka kai aiki da shi ba tare da yardan mutane ba. Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa, la alfayanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamati wa ala raqabatihi ba'irun lahu rugha'un. Daga yau na baku aiki ku tafi, ba ni buƙata ɗayan ku ya bani kunya, ya zo ran tashin kiyama yana ɗauke da raƙumin sata da ya yi, wanda raƙumin na ta masa ihu ran tashin kiyama, yana ɗauke da shi kafaɗarsa. Kar ku yarda ku yi wannan zalunci. Sa'an nan, la alfayanna ahadakum yaji'u yawmal qiyama ala raqabatihi nafsun laha siyakhun, fa yaqulu, ya Rasulullah, aghithni, fa aqulu, la amliku laka shay'an, qad ablaghtuka. Ba ni buƙata in ga ɗaya daga cikin ku ya zo ran tashin kiyama yana ɗauke da rai da ya kashe, ya rasa inda zai da shi filin tashin kiyama, yana ce, ya Rasulullah, ka zo ka taimake ni. Zan ce masa, babu ruwana da kai, na ida maka sako. La alfayanna ahadakum yaji'u yawmal qiyama ala raqabatihi riqa takhfiqu, fa yaqulu, ya Rasulullah, aghithni, fa yaqulu, la amliku laka min Allah shay'an, qad ablaghtuk. Ba ni buƙata ran tashin kiyama in na tsaya in ga wani daga cikin ku ya taro zannuwa da riguna na talakawa da ya taushe musu haƙƙi ya ƙwace, yana zuwa da shi ran tashin kiyama iska na bugawa, ya ce, ya manzon Allah, ka taimaka mini. Zan ce na ban iya maka komai don na ida maka sako tun daga duniya. Wala alfayanna ahadakum yaji'u yawmal qiyamah wa ala raqabatihi samitun, fa yaqulu, ya Rasulullah, aghithni, fa aqulu, qad ablagtuka, la amliku laka shay'an. Ba ni buƙata in ga ɗaya daga cikin ku ran tashin kiyama ya zo yana ɗauke da ɗimbin kuɗin talakawa da ya ɗauka ran tashin kiyama, balle har ya ce, ya Rasulullah, zo ka taimaka mini, yau na shiga bone. In ce babu abin da zan iya maka, na ida maka sako, ban ce kai ba. Mun gama da wannan. Wannan haƙƙi ne da ke kan shugaba da ya kamata ya kula da su matuƙa. Wajibin ra'is nahwa dinihi li maslahar ra'iyya. Akwai wasu abubuwa da suka wajaba kan shugaba ya kula da su ta wurin inganta rayuwar talakawansa. Min a'zami alwajibat almulqat ala kahil waliy al-amri an yaquma bihi ala hifz ad-din wa harasa. Farko abin da ya kamata tukun ga shugaba musulmi wanda Allah ya ɗora masa kan kafaɗarsa, ya zamanto yana tsaye ne kan kiyaye addininsa da kuma kulawa da addini ɗin, kuma ya yi ƙoƙari ya shuka son wannan addini cikin zuciyar al'ummarsa. Ba wasu ya tashi ya wa'azi ba, no. Idan ya zamanto mutumin ƙwarai, yana mu'amala da mutane mu'amala mai kyawu, yana ba da haƙƙi ga masu haƙƙi, yadda ya riƙe addininsa zai zamanto abin koyi ga waɗanda ke tafe da shi. Muna gani a ƙasar nan, ba ga addini kawai ba, ko riga shugaba ya sa sai ga ana koyi da shi, ko hula shugaba ya sa ana koyi da shi. Balle zamanto mai halin ƙwarai ne, yana ba mutane haƙƙi, yana gudanar da al'amura yadda ake buƙata, sauran mutane duk sai su zamanto masu gudanar da aiki daidai yadda ake buƙata. Idan ya zamanto mai tsanani ne, duk mutane za su zamanto masu tsanani. Idan ya zamanto kasili ne, mai kasala, bai damu ba, soko, duk mutane kowa sai ya riƙe aikinsa bisa sokanci. To da farko tukun, da yake ya tabbata da shi za a yi koyi, ya kamata ya zamanto mai riƙon addininsa, kar ya wasa da magana addininsa, ya zamanto yana kulawa wurin duk abin da zai shigo masa ya bata masa addini, ya kuma shuka son wannan addini cikin zuciyar mutanen da yake shugabanta. Zai kama mutane ne da irin hukunci da aka tabbatar, ya kuma kula da irin rayuwar mutane gwargwadon yadda shari'a ta ce, ya kuma tsare mutane da kaucewa da kuma kawo wani abin da zai tada hankalin jama'a cikin ƙasa. Duk abin da ya gani zai iya kawo ɓanna ya tuge shi, kuma duk abin da ya ga, wato ya yi mu'amala da mutane da ƙarfin zuciya da kuma tsare amana kan shari'a da Allah subhanahu wataala ya izini a riƙe shi. Sa'annan kuma ya riƙe shiryarwa da Annabi alaihi salatu wasalam ya shiryar da su shugabanni akai. Sa'annan kuma ya yi ƙoƙari wurin fuskantar dukkan ƙalubalanta da ke iya ƙalubalantar sa wurin tabbatar da wannan. Kada ya zama to kasili, yana buƙatar tabbatar da abu, idan ya ga an yi barazana sai ya bari.
Ko da abin alheri ne. Shi yasa Annabi ke cewa afdalul jihad kalimatu haqqin inda sultanin ja'irin. Jihadi da yafi kyawu shine ka tsaya ka faɗi gaskiya a gaban shaiɗanin shugaba, duk da cewa dai ka san zai maka wani abu, ka daure ka faɗa ɗin. To shi shugaba ya zama tuna da wannan ƙarfin zuciya ɗin wurin in ya ga wannan abin alheri ne zai yi, babu mai da shi baya. Idan ko ya ga sharri ne, babu mai sa shi yi. Wannan ko yana buƙatar ƙarfin zuciya. Kuma kada ya zamanto mai gafala ga duk abin da Allah ya umarce shi ya yi domin inganta rayuwar talakawansa. Kuma kada ya aikata wani abin da yake hana mutane su aikata, wanda zai kawo barna cikin ƙasa ko rushewar darajar mutane ko halakar talakawansa gaba ɗaya. Saboda duk inda ya tsaya da adalci da kuma aminci da kuma wato kyakkyawar mu'amala, zai zamanto abin koyi ne ga talakawansa. Haka nan in ya canza, zai zamanto abin koyi ga talakawa. Hakika maluma fiqihu da dama waɗanda ke karanta fiqihu na siyasa a wancan zamani da ma zamanin da muke ciki yanzu sun yi bayani matuƙa game da yadda ake buƙatar shugaba ya kula da al'ummarsa. Amma babban wanda ya yi bayani shine Imamuna Ahmad Almarwadi, wanda ya rubuta littafin Alhadith wa Thaqafa al-Islamiyya, juz'i na biyu, juz'i na ɗaya da na biyu. Ya yi bayani akan waɗannan abubuwa dalla-dalla, wanda ya kamata mai jagorantar al'ummar musulmi ya zamanto ya kula da waɗannan abubuwa. Na farko, dabtuddin, ya zamanto shugaba kafin a bashi yana da tsaron addininsa akan asali da Allah tabbatar, kuma ya gudanar da rayuwarsa yadda sahabbai suka gudanar da rayuwa. Idan har ya ga mai kaucewa ga wannan hanya, ya dawo da shi, ya bayyana masa hujja, ya bayyana masa kurensa, ya kuma ɗauke shi da irin haƙƙi da ko haddi da Allah ajiye. A nan sai kaga addini ya tsaru, ba za a samu shaidanu masu wasa da addini ba. Sa'annan kuma ba za a samu masu zuwa su jirkita hankalin mutane cikin matsalolin addini ba. Kaga a nan kenan al'umma kuma za su zamanto an tsare su daga kaucewa ga fadawa ga halaka. Na biyu, ya tabbata ya zartar da hukunci mai tsanani ko hukunci na adalci tsakanin mutane guda biyu da suka samu tashin hankali. Ya rufe idonsa ga kulawa da nasabar mutanen nan ko ɗaukakar su. Shi yasa lokacin da wani mutumin Madina ya ɗauki wani kayan wani Bayahude, sai aka kawo ƙara gaba Annabi. Annabi ya ce to shikenan, a yanke masa hannu. Sai aka yi wa Usama, da yake shi yana wasa da Annabi, aka ce Usama, ka je gaya wa manzon Allah da Allah dan sassauta mutumin nan. Usama da ya zo ya gaya wa Annabi, Annabi ya ɓata rai matuƙa, ya ce ya Usama, ina gani kana buƙata kai shishigi ga haƙƙin Allah. Wallahi wallahi ina gaya maka, ko da Fatima ce ‘yata ta yi wannan aiki, sai na yanke hannunta. To shi shugaba ya zama to ba ya damuwa da wannan nashi ne wanda ba nashi ba. Abin da ya kamata ya damu kawai, wane ne ke bin doka kawai, domin mutane dukkan su daidai ne a gaban shari'a. Idan ya yi haka, sai adalci ya game dukkan mutane. Kaga azalumi ba zai hau kan wanda yake buƙata ya zalunta ba. Lallai Abubakar Siddiq ya yi gaskiya. A lokacin da Annabi ya rasu aka bashi khalifa, ya tsaya cikin mutane ya ce ayyuhan nas, bayan ya gode wa Allah, qad wullitu alaikum wa lastu bi khairikum, fa in ahsantu fa ainuni, wa in asa'tu fa qawwimuni. As-sidqu amana wal kadhbu khiyana, والضعيف فيكم قوي عندي حتى آخذ له، والضعيف فيكم قوي عندي حتى آخذ له حقه، والقوي فيكم ضعيف عندي حتى آخذ الحق منه. Yace ya ku mutane, yau Allah ɗora ni akan ku, amma ba wai na fi ku ba ne. Kuma idan na yi aiki mai kyau, ku gaya mini don mu ci gaba tare. Idan ko na munana, ku tada ni. Ina gaya muku, duk mutumin da ya zama talaka ne, bai da ƙarfi, to shine fa mai ƙarfi a wurina, domin duk wanda ya taba shi sai na bi masa kado. Haka nan duk wanda yake ji daga yau cewa shi mai ƙarfi ne, ni a wurina ba mai ƙarfi ba ne, sai na ƙwace haƙƙin da ya karɓa na wani wanda ya fi ƙarfin shi. To shugaba ya zama to yana aiki da wannan. Sa'an nan suka samu tashajuri, ya zama to ya kula da wa'innan. Ko lokaci na wannan. Sa'an nan kuma ya kare mutane daga dukkan abin da ya sani haramun ne. A nan kaga mutane, wato mutane sun samu dama, sun samu walawa kenan wurin yawo cikin ƙasa lami lafiya, su nemi abin da za su ci cikin rayuwarsu, kuma za su yawo cikin duniya suna nan amintattu daga dukkan wani zalunci ko walakanci ko hawa kan kansu ko fashi ko tare hanya. Duk dai wannan ya zamanto ya kula da wa'innan abubuwa da ke kawo damuwa ga talakawa. Sa'annan na huɗu, ya zamanto yana tsaye da haddi akan duk wani wanda ya ha'inci ƙasa, duk wani wanda aka bashi amanan mutane daga district zuwa local government zuwa state zuwa har iyaka, Ya zamanto in ya ha'inci ƙasa, amanar da aka bashi daidai da ƙwayan allura, kamar da muka gabatar hadisi da ya gabata, ya zamanto shugaba zai iya hukunta shi, mutane su tabbata an hukunta mai ƙarfi a gabansu saboda ya yadda haƙƙinsa, kuma an hukunta mai ƙarfi a gabansu saboda bai cika musu haƙƙinsu ba. Anan talakawa sai su ji lallai ana yi da mu. Amma idan ya zamanto kullum mai ƙarfi ne tare da mai ƙarfi, mara ƙarfi tare da mara ƙarfi, to wannan zai zamanto zalunci ne kawai zai ta gudana bayan ƙasa. Talaka bai da daman wala, kuma yana jin ko da an cuce shi ba inda zai kai a bi masa kadu. Amma ya ga an kamo mai ƙarfi an walakanta shi saboda ya walakanta shi, shi a matsayinsa mara ƙarfi, to ya samu zaman lafiya, kuma ya san lallai da shi ake, kuma an aza dokan nan saboda a inganta masa rayuwarsa ne. Ya zamanto ya tsaye da haddi ga duk wanda ya ha'inci ƙasa, duk yadda matsayin wannan mutumin yake cikin aikin gwamnati, mahma balaga mansibuhu fil wazifa, duk inda matsayinsa ya kai, minista ne, wane ne, wane ne, duk in ya ha'inci jama'a, ya zamanto an ladabtar da shi kuma an karɓe wannan aiki an ba wani wanda aka ga zai iya. Shi yasa da farko muka gabatar da sifofi da ya kamata mutum ya sifantu da su kafin ma a bashi amanar. Idan shugaba haka, yusan maharimullah anil imtihan, kaga duk abubuwa da Allah haramta, zalunci, ha'inci, yaudara da sauransu, cin amana, duk wannan za a bar shi. Kuma za a tsare haƙƙoƙin bayin Allah, ba za a walakanta dukiyarsu ba, ba za a halakar ba. Kuma mutane za su amfana da abin da Allah ya ba su na albarkar ƙasa da albarkar sama. Sai a raba wannan arziki da Allah ya ba su qismatan ghayra ziza, irin rabo na adalci ba na zalunci ba. Amma idan ya zamanto za a ce ga shugaba, kai kana sama, ga shugaba an baka ka bawa mutanen ka, ya zamanto ka raba uku, ka ɗauki biyu ka sa aljihu, ka ba da ɗaya, to wannan shi ma wanda ya taso daga ba haka zai yi. Shi yasa yanzu mutane suke ci uku. Idan ka samu mukami sai ka ci uku, ka ci na da da ba a ci da kai ba, ka ci na yanzu, sannan kuma na gobe ka san baka nan ka ci, ka ci ka fam kafin ka bar aiki. Wannan shi ke ta wahalar da al'umma, ke ta wahalar da al'umma har yanzu. Kuma dukkan zuciyar waɗanda ke tasowa ba irin wannan abun ne, ci ukun nan shi ake yanzu. Sa'an nan tahsinul mu'askarat, inda ya kamata aje masu kulawa da haƙoƙi. Kun san akwai, tunda Allah ya ce zakka haƙƙi ne na Allah da Allah ba talakawa, to ya zama to akwai masu karɓo irin wannan haƙƙi, irin haraji, irin jiz da sauransu. Ya zama to an tanadi irin waɗannan mutane, aminai ne, za su iya karɓo haƙƙin talaka daga wani wuri su kawo su ba talaka. A samu kuma ƙarfi wanda za ta tunkuɗewa talaka dukkan damuwa. A nan idan an samu wannan, maganar zubar da jini ne bayan ƙasa banza ba zai faru ba. Sa'an nan kuma a kiyaye dukkan abin da ake samu na sadaka ko zakka ko wani abu wanda Allah ya ce za a ba da, wannan ya zamanto ta wurin ijtihadi ne, shugaba ya yi amfani da wannan ƙarfi ɗin don amfanin talakawa, ba da tsoro ba da taraddudi ba. Akwai misali da nake buƙata in ba da nan. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, lokacin da ya hau khalifa, an samu mutane Yamama suna cewa ba za su ba da zakka ba, dama an umarce su ne su bawa annabi. To yanzu annabi ya waye gari baya nan. Sayyidina Abubakar ya tara sahabbai zai yi shawara da su, ga abin da mutanen Yamama suka kawo, me ya kamata? Ya ce zai yaƙe su. Sayyidina Umar ya ce, a ya za ka yaƙi mutane sun ce la ilaha illallah? Ya ce wallahi zan yaƙe su. Idan da lokacin annabi suna ba da dabaibayin raƙumi don amfana talakawa, yanzu don sun ji annabi baya nan suka ce ba za su ba da ba, zan yaƙe su. Abinda Abubakar yake buƙata mu fahimta a nan shine, idan har talaka na da haƙƙin kobo a wurin mutum, sai ya zama to mutumin nan ya ce ba zai ba da ba, to ana iya, shari'a tana iya yin hasaran mutane 10 wurin karɓo wa talaka kobon nan nashi. Domin dukiyar zakka da za a karɓo a Yamama gaba ɗaya in ka kai gaba bai kai dirhami 1000 ba. Amma Abubakar da a bar dirhami 1000 na haƙƙin talaka ne a danne, ya gwammace a tara runduna, a ƙaddamar da Usama akan wannan runduna, a tafi a yaƙin, ya so mutane duk su mutu domin a kwato haƙƙin talaka. Duk mutane su mutu. Kuma mun samu labari yadda aka yi wannan gwagwarmaya din, an yi yaƙi, an kashe mutane da dama, amma daga baya da yake haƙƙin talaka ya dawo hannunsa, alhamdulillah, Abubakar bai damu ba. To ya zama to shugaba na da wannan kulawa, duk abin da zai iya tada wa talaka hankali ko ya sa cikin wahalar rayuwa, ya zama to an yi amfani da dukkan ƙarfi da ake da shi a ƙasa an hana. Sa'an nan akwai takdirul ataya. Shugaba ya zamanto ya san mutane kaza suna da damuwar kaza, mutane wuri kaza suna damuwar kaza, mutane kaza wuri kaza suna damuwar kaza. Ko kai a ofis ɗinka ka sani wani na damuwar kaza, wani na damuwar kaza, wani na damuwar kaza, ka sani. To a kaddamar da abin da hukuma ta ce a bawa mutane na ɗan sararawa cikin rayuwarsu, da abin da ya cancanta a basu cikin dukiyar hukuma, baitul mali, a bawa kowa daidai ba tare da almabozaranci ko dunkule hannu ba. Sa'an nan kuma a ba da wannan abin cikin lokaci ba tare da an jinkirta ko an kaddamar ba.
Lokaci kaza za a bawa kowa, lokaci kaza za a bawa kowa, ya zamanto ana gabatar da wannan abu. Sa'an nan a yi amfani da mutane amintattu da kuma mutane wato ƙwararru wurin fawwala al'amarin aikin jama'a ta hannunsu. A jingina musu al'amuran jama'a na dukiya, a samu mutum mai amana a bashi. Saboda idan an yi haka, dukkan ayyuka za su zamanto ana yin su daidai. Sa'an nan dukiyoyi kuma da ake samu sun shiga hannun aminai, an tsare su daidai. Sai abin da aka ce a yi za a yi. Talaka ya san nawa aka samu, kuma ya san ina ya tafi, ya san kuma abin da ya tafi ne ga inganta rayuwarsa. To, wato sai na tara kuma, duk wani azzalumi wanda ya dakare ya hana ida wannan amana cikin aikinsa, ko ko ya ƙi yarda da wannan, to ba za a ba shi irin, za a cire shi ga wannan aiki, sa'an nan kuma ba za a ƙara ba shi irin wannan aiki ba. Idan misali ya zamanto mai kulawa ne da gina wa talakawa abin da sakanat inda ya kamata su zauna, sai aka ga shi mutum ne wanda al'adarsa bai saba kashe kuɗi ba. Saboda haka in aka ba shi kuɗi ya gina wa talakawa inda za su zauna, shi yana ganin ɓarnan kuɗi ne. Ko ko a'a, mutum ne wanda shi duk amanan da aka ba sai ya ci, an ce ya gina gidan 10,000, ya ja gina gidan 5,000, to sai a karɓa a cire shi. Irin aiki da ya shafi magana kuɗi kuma, tunda an san yana da rauni, ba za a ƙara ba shi ba, sai da a tura shi wani gefe kuma daban. Amma magana inda aka same shi ba mai ƙarfin zuciya ba ne ga wannan aiki, cire shi za a yi a kai shi wani wuri can inda yake da mawahibar da zai wannan aiki. Idan ko amana ya ci, to ya gaba ɗaya ne, kwata-kwata ne ya bar wannan mahallin kuma ya bar aiki gaba ɗaya. Saboda duk inda ya je ana buƙata ne tsare haƙƙin mutane ai, to kuma bai da amanar tsarewa, bai kamata kuma a aje shi kan abin nan mu'amala mutane ba. To idan har shugaba ya kula da waɗannan abubuwa gaba ɗaya, sa'an nan wato idan ya kula da waɗannan abubuwa da muka lissafa, ya yi kuma aiki da su, za a ga mulkinsa ya tabbata, kuma albarka da za a samu a zamaninsa ya watsu, kuma mutane za su rayu hankali kwance cikin ƙasarsu, kuma za su yi kwaɗayi da kansu wurin su yi masa addu'a Allah ya tabbatar da mulkinsa ya sanya ya gama lafiya. Sa'an nan kuma waɗanda ke waje a janib, waɗanda ke ƙasashen waje za su yi kwaɗayi wurin shigowa don su zauna a ƙasarsa. Ai muna gani ba mutanen mu yanzu ake ta korowa daga Saudiya ba, a kama, a kama, ɗaure, a dawo da su, sake koma. Me ke mai da su? Saboda jin daɗi da ake da shi a can da amanar da shugabannin suke da shi yasa waɗanda ke gefe za su yi kwaɗayi su shigo wannan wuri. In ko ba haka ya tsaya ba wurin jagorantar mutane, to talakawa sun dinga tsinewa. Sa'annan kuma Allah ya daɗe masa basirarsa, bai taɓa yin wani abin ƙwarai a mulkinsa har abada. Ya kama nan ya sake, ya kama nan ya sake, har ya gama babu wani abin ƙwarai. Sa'annan kuma ba zai iya ƙaddamar da wani abin da za a gani a ce wannan abu na ci gaba ba ne. Daga ƙarshe fa yaksurul fawda, sai ga tashin tashina ya faru kuma, domin mutane sun matsu, suna cikin matsuwa cikin jama'a. Sa'annan wato mutane sai su ɗebe tsammanin samun rahamar Allah a wannan lokacin da mutumin da yake mulki. Sai ce kai wani kam aba ai da abin da hali ya kawai, amma duk wani abin da aka faɗa wallahi mu ba yadda za mu yi ba, don an sha faɗa mana ana saba alƙawuran. Duk mutane sai su ɗebe tsammanin samun rahamar Allah daga gare shi. Sa'annan ƙarshensa kuma zai zaman, farkonsa zai fi zamantowa ya fi alkhairi fiye da ƙarshensa, domin farkonsa an yi zato mutumin ƙwarai ne, aka tabbatar da shi. Aje aje ƙarshensa sai ya zamanto walakanci na nadama ga dukkan mutane. A kullum farkonsa ya fi alkhairi fiye da ƙarshensa. Sa'annan kuma mutuwarsa ga mutane ta fi rayuwarsa alheri, domin shi ɗaya ne idan ya mutu ai, amma idan aka bar shi zai kashe mutane miliyon. To da ya asarar rayuka miliyon, kuma shi kaɗai ya tafi. A kullum kenan idan aka saba wancan ka'ida. A'id ibn Amr ya ruwaito, ya kasance daga cikin sahabbai manzo sallallahu alaihi wasallam, yana cewa na shiga ga Abdullahi Ibn Ziyad, sai na ce masa, wato sai ya ce mini, ya kai ɗana, ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna sharrar ru'a al-hutama, shugabanni da za su biyo baya, wato shugabanni da suka fi sharri wurin Allah su ne masu handama, wanda duk abin da aka ba su su haɗe. Sai ya ce wa fa iyyaka an takuna min, ina ja maka kunne, kar ka yadda ka samu irin wannan ɗabi'a, ka kubar da kanka. Wa in kunta minan nukhala ashabi Muhammad, ko da shike kai ka ina ganin ai kana daga cikin jebu ne ma cikin sabon manzo. Sai shi Ubaidullah ya tambaye shi ya ce wa hal kana lahum nukhala, kana ganin a cikin sabon annabi akwai jebu? Ya ce innama kanat nukhala fi man ba'dahum wa fi ghairihim. Ai in kana so ka ga jebu, ka bari Allah ya ja kwanan ka ga shugabanni da ke tafi bayan sabon annabi, nan ne za ka ga jebu. Amma yanzu ka ai garau muke, imani na tafiya da dai. In jebun shugabanni kake buƙata ka gani waɗanda ba su aiki da yadda abin yake, ka roƙi Allah ya tsawaita ma rayuwa ka ga waɗanda ke tafi bayan sabon annabi.
Mun gama da wannan, sai adalci da kuma tausayawa talakawa. Ha? Lokaci. To, alhamdulillah. Wato adalci wa wa'inda ake mulka. Al'adlu fil Islam yanba'u jadwaluhu min al'adl ilahi. Ko da shike idan an ce mutum musulmi ne yake shugabantar mutane, to farko abin da ya kamata a yi masa tsammani da farko, idan ba shi ya ɓata kansa ba daga baya, abin da ya kamata a yi masa tsammani shine adali mai kuma adalci. Saboda addinin Musulunci farkon asasinsa, farkon ginshiki da ya gina ma akan adalci ne. Bai yadda ga mutumin da ya yadda cewa Allah shi ya halicce shi, ya kyautata masa surarsa, ya daidaita halittarsa, ya fitar da shi duniya, yake azurta shi, ya ci da shi, ya sha da shi, zai iya barin wannan Ubangiji ya koma yana bautan wani ubangiji daban ba. Kowane musulmi ya tabbatar haka ba mai kyau ba ne. Saboda haka da zarar an ce musulmi, aƙidarsa ta farko ma aƙidar adalci ne. Wanda ya dace a yi masa abu shi ake masa, Allah shi ya dace a bauta masa shi ake bautawa. Saboda haka wanda ya dace a bashi haƙƙi shi ake bawa. Farko ga dukkan musulmi abin da ake masa tsammani kenan. Sai dai idan tafiya ta tafiya kuma watakila wannan aƙidar ta yasa da ake zato ya ƙudurta ta ta bayyana ba haka ba. Hakika Allah subhanahu wataala ya yi bayani akan maganan adalci, adalci, adalci. Har adalci ya zamanto a cikin Musulunci kamar shine rukuni na asali cikin dukkan rukunan Musulunci. Musulunci ya nuna cewa idan babu shi zaman lafiya ba zai yiwu ba, kuma kwanciyar hankali bai tabbata. Kuma babu yadda za a yi ko wani mai haƙƙi yadda da haƙƙin abin da aka bashi sai idan an yi adalci. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qisti." Hakika mun aiko manzanni, mun aiko su kuma da hujjoji bayyanannu, kuma mun saukar musu da littafi da ma'aunai, ba don komi ba saboda mutane su yi adalci cikin rayuwarsu. A nan kamar Allah na taƙaita gaba ɗaya abin da yasa yake aiko manzanni shine a yi adalci kawai. Duk ya ce liyaquman nasu bil qisti, saboda mutane su yi adalci kawai, abin da nake buƙata kenan. Abdurrahman ibn Shumasa ya ruwaito ya ce, na zo ga Aisha radiyallahu anha, ina so in tambaye ta wata matsala cikin addini. Sai ta ce mini, "Kai daga ina kake?" Sai na ce, "Daga Misra." Sai ta ce, "Yauwa, yaya al'amarin shugabanku Abdurrahman ɗan Abubakar?" Kun san kaninta ne. Sai shi wannan mutum ya ce, "Alhamdulillah, gaskiya babu wani abin da Abdurrahman yake wadda muke ki, duk abin da muke buƙata shi yake mana." Don so da dama mutum raƙumarsa tana ɓata, ya sayi raƙuma cikin baitul mali ya bashi, ko bawansa ya mutu ya sayi bawa ya bashi, ko yana buƙatar ciyarwa ya ciyar da shi. Sai ta ce, "To, duk da wannan abin da ka gaya mini game da Abdurrahman ba zai hana in gaya maka wani abin da na ji daga Annabi alaihi salatu wassalam ba. Na ji Annabi yana magana a wannan ɗakin nawa yana cewa, ya Allah, duk wanda ka bashi shugabanci cikin mutane na ya hau kansu, aka bashi amanan su ya tsare, sa'an nan ya ha'ince su, Allah ka taɓar da shi, sa'an nan kuma ka tsananta masa rayuwarsa." Ga takdiri, hakika umarni da adalci cikin shari'a Musulunci ya zo wurin maganar rayuwarmu da iyalanmu mu yi adalci, maganar alƙawla da ke tsakaninmu, maganar musayar abubuwan amfani tsakaninmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na? Wa haƙƙin ra'isi, bari mu yi gurguje don lokacin ba zai ɗauki lakcin namu ba. Wato haƙƙin shugaba da Musulunci ya ba shi dama ya yi amfani da shi cikin dukiyar hukuma. Idan dai har shugaba ya zamanto ana buƙata ne ya zauna ba tare da wani aiki ba, aikin inganta rayuwar talakawa shine aikinsa kawai, to ya zamanto dole ga hukumar Musulunci ta tabbatar masa da wani abu da zai dinga samu kamar albashi cikin dukiyar hukuma, gwargwadon iyalansa da kuma gwargwadon abin da ke buƙata. A wannan za a kula ne da abin da za a bashi ba tare da an yi almabozaranci ba kuma ba tare da an yi ƙoro ba. Hakika ya zo cikin littafin Ahkam Sultaniya na Abi Ya'la, ya ce, wato ya bayyana shi cikin wannan littafi kissar Abubakar radiyallahu anhu lokacin da ya karɓi khalifa, sai sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam suka taru suka ce, "To, bari mu sanya maka albashi."
Tunda yanzu ka zamanto khalifa ga Manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma dama kai dan kasuwa ne, tunda yanzu za a hana kasuwanci ka zauna kana shugabantar mutane, ya kamata mu sanya maka albashi. Su sahabbai suka yi ittifaki kan haka. Sai Abubakar ya ce, to in za ku sanya mini albashi, kada ya wuce abin da zan sayi riga guda biyu wanda zan sa idan wa'innan riguna guda biyu da nake da sun lalace. Kuma wato ku bani baya, misali ku bani raƙumi da zan dinga hawa idan zan yi tafiya, kamar yanzu akwai official car da ake bayarwa. Sa'annan ku bani abin da zan dinga ciyar da abin nan iyalai na ba tare da yayi yawa ba. Ibn Sa'd ya rawaito daga Aisha ta ce, lokacin da Abubakar radiyallahu anhu aka bashi shugabanci, ya faɗa wa mutane ya ce, kun san dai Abubakar na da sana'a, kuma bai yiwuwa ga Abubakar ya bar sana'arsa ya wahalar da iyalansa. Tun da dai na shagala da shugabantar mutane, wallahi zan ɗauki dukiyarsu in yi kasuwanci da shi, in ciyar da mutanen gidan Abubakar da wannan dukiya. Haka kuma lokacin da Umar ya karɓi khalifanci, mutane sun yi tambaya. Mutane sun yi tambaya a majalisi, kuma a majalisar ɗin lokacin shi Sayyidina Umar yana nan, cewa me ya kamata mu baka, nawa ya kamata mu biya ka? Shi Umar sai ya ce, bari in baku labari, bari in faɗa muku abin da nake gani, in kun biya ni na karɓi halal. Ya ce, ku bani riguna guda biyu, ɗaya in dinga sawa lokacin zafi, ku bani lafe-lafe, ɗaya kuma lokacin sanyi mai kauri. Sa'an nan ku bani dabbar da zan dinga hawa in je Makka ina aikin hajji. Sa'an nan ku bani abinci da zan ciyar da iyalai na, kamar dai yadda kuke bawa wani mutum cikin Qurayshawa wanda bai zamanto mai dukiya ba kuma ba talaka ƙwarai ba. Sa'an nan kuma ku tabbata wani ma mutum ne ajizi, wani lokaci ina iya yin rashin lafiya, to ku taimaka mini ku yi mini jinya. Hakika Umar ya tara mutane a lokacin da aka samu yaƙin Qadisiyya. Yana ganin tunda an cika an samu nasara a Qadisiyya, yanzu dukiya za ta yawa ga gwamnatin musulunci. Sai ya tara mutane ya ce, na kasance mutum ne ɗan kasuwa kuma na shagala da aikin kasuwanci, tun da gashi yanzu kun hana ni aikin kasuwanci, kun bani al'amarin shugabantar ku, me kuke gani ya halatta gare ku ku bani? Sai mutane suka yi shiru. Wannan ya ce mu bashi dubu kaza, wannan ya ce mu bashi dubu kaza, wannan dubu kaza. Sai ya ce, kai Aliyu, kai kayi shiru. Aliyu ya ce, babu abin da za mu baka fiye da abin da za muke baka, saboda haka abin da za muke baka shi za mu baka. To ina ganin ba zai lokacin ba zai ɗauka ba, sai dai mu takaita nan kawai. Idan akwai abin nan kuma za mu yi amsawa iya gurgudu. Abin da ya kawo ni Jalingo shine in karantar a School for Arabic and Islamic Studies wanda aka buɗe a nan TC na Jalingo. Aikin da nake kenan cikin Jalingo.
A tambaya na uku, na san kai baƙo ne kuma ka zo ka ba mu wannan lecture. Shin za ka koma yanzu ne ko za ka sake komowa don ka ƙara mana wannan lecture?
Al'amarin komawa ta ban yi zato za ta taso yanzu ba, ko 'yan kwanaki 'yan kaɗan da ke tafi, don ina da burin in ɗan huta kaɗan. To amma kuma ka san Allah na duk abin da ya ga dama.
Alhamdulillah.
Dan watakila in kana kwaɗayin ka je ka same shi, sai ya baka adres, sai je ka same shi, ko kuma wani kamar kai.
Na gode da wannan.
Yawwa.
Sai amsa kenan.
Sai ka ba shi. Yawwa.
Wato ina a yanzu dai ina zaune ne tare da 'yan uwana nan NNPC Housing Estate nan da ke Likosi.
Mosimi.
Mosimi.
NNPC Mosimi.
Can nake.
Na hanyar Shagamu kenan. Yawwa.
Taimiyya an ce malam mutum mutane biyu ne, ɗaya musulmi ne soko ha'ini maras riƙe amana, amma musulmi. Ɗaya ɗin kuma kafiri ne mai riƙon amana, adali. Idan muka tashi ba da shugabanci gawa za mu bawa? Sai ya ce idan a al'amuran duniya ne ku bawa wannan kafirin, in al'amuran ya shafi maganan lahira ku bawa musulmi, ko ku gyara shi. To ina ganin da wannan ake aiki, domin lakcar tamu ce bata yi nisa ba. Abubuwa guda uku babu musulmi babu kafirin ciki. Ida amana, musulmi ne ya ba ko kafiri ka ida, ba a kula da bambancin addini.
Sadar da zumunta, kafiri ne ko musulmi, dan uwanka sadar zumunta kawai ba tare da ka damu da addininsa ba. Sa'an nan alkawali, duk wanda ka yi wa alkawali za ka yi masa wani abu, kafiri ne ko musulmi, ka ida. In baka ida ba, Allah na zai tambaye ka. Ba a kula da wannan kafiri ne ko musulmi. To idan ka duba maslahohi da ake fama a yanzu, shine alkawali da mutane ke yi akan a ba su dukiyar ƙasa su tsare, su raba daidai, kowa ya samu rabonsa, na zo saba alkawarin. Na jin duk maslahar tamu bata, duk matsalar bata wuce haka ba. Kuma yau da za a samu mai riƙon amana din a bashi din ya riƙe ya ba wa kowane mai haƙƙi haƙƙi, duk da hankali ya kwanta, duk da wa'annan ɗage-ɗage murya da ake fama, duk da an shiru. Matsala kenan guda.